Da kuka saba dai kuma muke kawo muku fira da tsofaffin 'yan dambe, za mu iya cewa mazan jiya. Yau ga mu kuma mu ta cafko Sanin Gidan Ɗan Kande. Kowa ya san Sanin Gidan Ɗan Kande wanda ake cewa ɗan maraƙi mai ganganci. Sanin Gidan Ɗan Kande, yau ga ni tare da kai a wannan fage namu na fira da mazan jiya. Sanin Gidan Ɗan Kande, zan so ka gaya masu kallo sunanka, cikakken sunanka.
Gaskiya ni cikakken sunana a harkar dambe Sanin Gidan Ɗan Kande, ko ba a harkar dambe dai sunana Sanin Gidan Ɗan Kande. Lalle.
To Sanin Gidan Ɗan Kande, kafin mu nitsa cikin wannan fira, zan so Sanin Gidan Ɗan Kande ya ga mana Sanin Gidan Ɗan Kande ɗan ina ne?
Ni gaskiya ɗan Zamfara ne. A Zamfara kuma ina Maru Local Government. Amma da zama ya zama, Allah kawo wadata, na zo na sai hili Maraban Jos, hannun gina da gidana da iyalina, ina nan Maraban Jos zanne yanzu haka.
Haka ne.
Lalle.
To Sanin Gidan Ɗan Kande, kai tsohon ɗan damba ne kuma an yi gumurzu da kai, an fafata da kai. An yi duk wani mai damba dai a zamanin ku ya san Sanin Gidan Ɗan Kande. Zan so a ce Sanin Gidan Ɗan Kande ya faɗa wa duniya yaushe ya fara dambe.
Gaskiya ni lokacin da na fara dambe na kwan biyu ina dambe, kuma na daɗe ina dambe. Dan irin damben mu da na birni da na ƙauye ba ɗaya ba ne. Da ni sai da na fara dambe ƙauye kafin yanzu birni gaskiya. Kuma ƙauyuka nan da ina dambe, don na yi shekara 10 ƙauyuka ina dambe kafin in hito birni ma. Kana na zo birni in ina yi, in ka zo da na birni da na can in ka haɗa shekaru, daga yanzu na ɗan kai wajen shekara 25 ko da bakwai dai ina yin dambe.
Haka ne. To Sanin Gidan Ɗan Kande, duniya ta san za ta so ta ji ya aka yi Sanin Gidan Ɗan Kande har ya fara dambe.
Gaskiya ni abin da kawo na sa na fara yin dambe akan wani kawuna ne. Dan saboda da wadda ta haihe shi, wadda ta haihe mahaihina, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. To ni gaskiya ban taɓa tunanin zan yi dambe ba. Amma irin abin nan na ƙauye, ni ga ya je ya tuɓe, ni ga kowa na kama shi, ni kuma sai ni zuciya na fara yin dambe. Ka ji dalilin ni da abin da kawo na fara yin dambe na.
Ran da ka fara dambe, da wa ka fara dambe?
Gaskiya waɗanda fara yin dambe da su duk area mu ɗaya. Duk ƙauyukan mu ɗaya da mu da su, tunda daga ƙauyen mu zuwa ƙauyen su ina iya zuwa ƙasa. Amma da wanda na fara dambe da shi ana ce mai, ni yanzu ma gaskiya dai har sunan shi ya shige mu tsakanina da Allah.
Ba kude ne ko Gurmaɗa ne ko ya?
Ɗan Jamus dai ne ɗan uwana, tunda lokacin ana gida da gida ne aka yi.
Wato damben gida aka yi kenan.
Gaskiya.
Lokacin babu ba a raba ba?
Gaskiya ba mu dai hitowa inda kudu da arewa take. An raba amma ba mu fara hitowa a nan area ba ne gaskiya.
To Sanin Gidan Ɗan Kande, a lokacin da ka fara wannan dambe, ran da ka fara dambe da shi, buge shi kai ko buge kai?
A'a, mun yi dambe duro. Bai buge ni ba, ban buge shi. Don ranar na fara, don a ranar ma da na fara makaɗi ka gaya masu wannan yaron da kuka ya fara dambe yau, to ku sani duk ran da Allah ya sa ya zama wani abu ya walwale sai ya zo ya haƙ ƙarfin ku. To kuma ɗin daga baya sai muka zo ɗin ana yi ana yi a hankali, su waɗanda muka fara dambe da su sai ta kama in tafiya ta kama ni a shugaban sai mu je ga wuri, in wani abu ne ni za a nema ka a yi magana da kowa, da ni za a zo a yi magana.
Wannan makaɗi da yake cewa ɗan dambe haka, wani makaɗi ne?
Wannan shine ana ce mai Tsogo, ɗan cikin Kano ma ne. Lalle to na zanna a cikin Kano ma, kuma na zanna Kano ma sosai, na kai kamar shekara 2 ina zama cikin Kano ma. Lalle.
To misali Sanin Gidan Ɗan Kande, lokacin da ka fara wannan harka ta dambe, wane lokaci ka fara fitowa bariki?
To ni gaskiya a lokacin da na fara fitowa bariki, farko farkon samun state ɗinmu, farko farkon kafin ma ya fara shigowa da ina shigowa, amma irin ina shigo bariki, bariki na ina fara shigowa Ɗan Dume. Da na zo Ɗan Dume irin ni sati 2 zuwa sati 3 irin gaba ɗaya dai na gare kamar gaskiya na gane ma gida, ƙara in koma gida in zama na. To daga nan ne daga baya shine sai na fara fitowa har ina zuwa Kano, in zo Kaduna, daga dai Giwa na fara zuwa Kaduna gaskiya. Da ana dambe Giwa sai shagon na mai angoji ya ɗauko mu muka zo na Maraban Jos, ana damben Maraban Jos sai muka zo. To daga Maraban Jos sai dambe ya dawo gidan rediyo. Da gidan rediyo sai dawo saman tukuwa, daga saman tukuwa koma gidan kwano. Haka dai aka dafa fata da mu a hankali a hankali muna ta yi da har Allah ya sa dai muka karɓa a Kaduna ɗin mu ma dai.
Haka ne. Sanin Gidan Ɗan Kande, harkar dambe akwai kudu, akwai Jamus, akwai Gurmaɗa. Me isa ka tsinci kanka a Jamus?
To gaskiya ni abin da sa ni tsinci kaina a Jamus, saboda yawanci in ka diba ka gani duk irin wanda ya fito Zamfara, Katsina, za ka ga yawanci ɗan Jamus ne. Tunda lokacin ba magana wai Sokoto da Zamfara, wai Zamfara daban Sokoto daban, da Sokoto duk ɗaya ne, da duk muna ƙarƙashin Sokoto ne. To lokacin kuma dambe ba wani waƙa wani kudu waƙa wani Jamus, tunda lokacin wa junanmu za ka ga muna dukan junanmu, kuma mu tashi mu je ka ga mun kwana ɗaki ɗaya, mun tashi ɗaya, na cire kaya wannan ya sa na ya cire kaya na zo na sa.
Lokacin da ta rabu aka samu Jamus, aka samu kudu, aka samu kuma Gurmaɗa.
Baka taɓa wani tunanin cewa to bari ka koma Jamus, bari ka koma Gurmaɗa ko Kudu ba?
Hai, gaskiya ko shakka babu, ni ban taɓa kawo wani a yanda na hito ga harkar damba yau wani ya ja ra'ayi na in koma wani ɓangare inda ba ni inda na fito ma ɗin nan. Ni kawai na haƙura na ban ma Allah, komai Allah za mana mafi alheri ya ci gaba da buga ma arewa mu dambe.
Sani Gidan Ɗan Kande, a harkar damben nan an ce ka yi buge-buge. To zan so Sani Gidan Ɗan Kande ya gaya min wa suka fara damba da shi wanda a lokacin da ka fara suna, wanda damban nan taka ita ce za a iya cewa ta fara ɗaga ka.
Gaskiya a lokacin gaskiya a dambe dai in fara suna da yana buge-buge a daɗe ana yi a buge a yi wannan wanda dai na fara bugewa har aka zo da rigima, Kaso Mai Kasa a gidan rediyo. Da na buge sai abu ya zama rigima lokacin su Ali na yara, su baban gidan mu tazo, su Yarima, sai suka ce an bani suspension in tafi hutu na sati 2. To Allah ji kare Bala Yaro, sai ya tura muka tafi Maiduguri. Da muka je Maiduguri sai da muka yi sati guda, duk wanda an Maiduguri Jafaru ya buge shi gaskiya a lokacin. Amma sai da muka yi sati guda muna da Jafaru bai buge ni ba a Maiduguri.
A Maiduguri.
To gaskiya har muka dawo, ni dai na fara buge shi a nan Kaduna, a Kaduna saman Tuguha, shi ma ya taɓa buge ni saman Tuguha. Amma daga lokacin da wannan ya buge ni buge shi nan, to gaskiya daga lokacin bai ƙara buge ni ba, Allah ya sa kuma a ran shi sai dai muka dambe ko mu draw ko kuma in buge shi.
Kuna damba da Kasimu Mai Kasa, kuna damba da Jafaru, kuna damba da su ɓangaren Gurmaɗan nan da kuma ɓangaren wasu Jamus. Zan so Sani Gidan Ɗan Kande ya gaya mana cewa nawa da nawa suke da Kasimu Mai Kasa.
Eh to gaskiya kowannen dai satin da muka je muka yi dambe, shi ya ce har yanzu shi kalidin ɗina. Ni kuma ka san a ta rayuwa ko da yaushe ana ci gaba ne, ba abin da za mu zo mu zanna muna gardama ba ne, muna kewaye kewaye. Tunda ko a lokacin da ana neman winning ne, yanda aka zo aka ɗauki wannan kuɗi aka ƙara muna sa muna, to inda winning za a nema sai a zo a ƙara gane bambance yan duma da kubewa. To amma tunda an riga an yi wannan, akwai wata rana da za a ƙara dawowa, wani zai ƙara ɗauko wasu kuɗin shi ƙila ya zo ya sa a maimaita. To daga ranar za a gane waye gwani tsakanin da shi.
Yanzu Sani Gidan Ɗan Kande ba zai iya gane cewa shi yake leading ɗin Kasimu ko kuma Kasimu yake leading ɗinsa?
Eh to abin da ya ce shi yanzu shi ya man kisa huɗu, na mai uku. To ni kuma na san dai har yanzu dai a yanda muke da shi na mun zanna mun yi lissafi da shi, ya gane a'a ba haka ba ne, ya ce shi haka ne, ya ce to shikenan, amma mu ci gaba da yi, wata rana na san insha Allah zan zo in intelligent ɗin shi ne ma.
To Jafaru Kura fa?
A Jafaru Kura gaskiya ya buge ni, na buge shi. Kaga shi wannan babba ne, tun da ƙarin yan damba a kudu inda da kamar irin shi ne da ba haka ba ne a damba.
Nawa da nawa
Na mai kisa uku, ya man ɗaya.
3-1 kuke da Har Allah ya sa ya koma ga To in muka tafi Gurmaɗa kuma, waye wanda kai masa, wanda kake bin sa kisa?
Ya haka muke gaskiya. Allah ya sa a ran shi. Eh,
wanda shi wanda ka buge shi bai buge ka ba.
A'a gaskiya a ko waɗanda na buge ba su buge ni, amma irin waɗannan duk ba wanda ya san su yanzu gaskiya. Amma da haka kamar Sani Bahagon Ɗan Ali, mun yi damba da shi, bai buge na ban buge shi ba. Kaga mun yi Bahagon damba da Shagon DJ, ya buge ni, na buge shi. Bahagon Dutsen Mare ya buge ni, ban buge shi ba. Na buge Shagon Ɗan Gero. Kaga Ɗan Gero ma mun yi damba da shi amma babu kisa. Dan ban ma ɗaya da Ɗan Gero, sai ta kai ma muka dawo tsakanin yaro da mai gida, da ko da zo dambe Ɗan Gero na sama gare ni gaskiya. Don lokacin da Ɗan Gero ka dambe, in ni je wurin Ɗan Gero ya dambe, gaskiya ba zan iya yi wurin nan ba. Amma ka san shi dambe da yake banza abu ne, da ka zo kana yi ƙarfin ka fara zuwa, sai ka kana iya kama kowa kai dambe da shi. To shine sa haka dambe ni ko yanzu a dambe in kaga an kama ni a dambe, ko kuma wai a wannan dambe za mu yi dambe da kai, ni ba ca na ƙarfin ka. Dambe dai a bari in an taka sai an tashi, Allah ɗaya san wanda adda rabo.
Haka ne. Ali Zuma fa, kun taɓa damba da shi?
Mun taɓa dambe da shi ma, damben mu ɗaya da shi.
Akwai kisa ko ba kisa?
Babu kisa gaskiya. Kuma tun daga wannan muka zama ɗaya, tun da ni ko da muka yi dambe da shi, ni kaga irin suna gaba gare ni, ba wai irin ɗan dambe in zo dan ka kama ni ba sai in zo ko na kama kai in zo in takura ma. Babu daɗi, don ni babban ɗan dambe da a sama garan, don na san dai ya girme ni, to bai kamata ba kuma don na kama shi mu yi dambe washe gari in zo in dinga takura mai a ce sai mu yi dambe.
Haka ne.
Amma duk wani da yaro da yake wari na a harkar dambe, kafin ka kama ni ina iya kama ka, in kana takura ma ni ma zan iya takura ma mu yi dambe da kai.
Kuna dambe, kun taɓa dambe da Autan Skido. Iya damben ku take da Autan Skido?
To ni na ga a wata labari ya ce ya buge ni, ya hito ya ce ya hana ni dambe. Allah na tuba, na kuma na tuba, ka yahe man. A harkar dambe mu mun bar dambe ga a ce muna ma yan damben da ka bugawa suna samu yanzu, a ce muna masu bakin ciki ko muna hasara da su ko muna jin kyashin abin da suka samu. To mu shi na sa muka bar dambe, saboda yanzu wannan lokacin da Allah kawo wani lokaci da yan dambe suka samu alheri kuma suka samu kyaututtuka kuma suka kyautata su gyara mu uwayen gidansu, uwayen gidansu su gyara masu. To kamar ni yanzu dai bai kamata ba a ce in zo ko da yaushe cikin waɗannan yara ina tuɓewa ina yin dambe ko da yaushe. Ita dai dambe na san dai dan akuya ne. Akwai ma inda na ga yana cewa ya taɓa buge ni dai na tada faɗa.
To ni ba wani abokin dambe na da zai buge ni. Na san haɗuwan nan dole in ta zo ba mu kwasi na yi ta. To amma ban san inda ya buge ni ba, kuma ban san inda ya sana ni tubewa a harkar gidan dambe ba, kuma ban san inda ya hana ni yin dambe ba. Na san dai ko yanzu a dambe, ko yanzu shi da kai yau da gobe kullum yana yi, ni da bayi nake ba ko doshi. Ko yanzu aka dawo a dambe muka taka, sai dai an tashi. To shi nisa gani a dambe ban cika baki, ban farewa, sai dai Allah ba mai rabu sa'a.
Sanin Gidan Ɗan Kande, akwai Shagon Mada. Shagon Mada ma yana cewa ya shasha kama ka dambe baka bashi dambe, ƙarshe sai ka tada faɗa.
To ni ban kowa dai ya gare dambe nan da yake, ni ban tada faɗa a dambe. Ni ko da Shagon Mada ya zo yana dambe, tunda hannu ga dambe da Sanusi Dan Auta, suka yi dambe da su Alin Tara, suka yi dambe da Sani Bahagon Dan Ali, kaga dambe ya cin man. Da ni Shagon Mada gaba da gaba bai taba zuwa ba ya ce ma wani ɗaura hannun ka mai dambe, bai taba yi ba. Sai dai daga bayan can hili yana ta ihun shi, yana ta babatun shi kaza da kaza, amma gaba da gaba ya zo ya ce ma wani ɗaure hannun ka mai dambe, ba mu taba yi ba. Amma sha ya zo ya ce a'a zan kama wani, zai ce ga wani zan kama wani, ni ba zan hana ba. Dambe ya zama dole sai dambe mai dambe da shi inda lokaci yayi, saboda shi dambe lokacin ne, kuma ran da Allah zai sa za a yi damben da Allah ya ka jarabta, sai ni zo ni hatsari a mashin ranar na zo na ji rauni. To ranar ne da Allah ya sa ma damben gaba ɗaya Allah ya sa ba a yi dambe shi kuma, sai kuma Allah ya zo ya jarabce shi. Ka san shi harkar wani da ka sani ko a wani hali Allah na iya jarabta ka. Sai Allah zo ya jarabce shi, Allah dura mai wani rashin lafiya. Kaga dai ba wai wayon shi ba wai hin kashin shi ba, ko kuma mu ka dora mai, Allah dora mai. To kaga kuma har yanzu Allah ya sa zo ya samu sauƙi, ya samu lafiya. Kaga ko ba da za a ka zo ka ce dole sai kai dambe da mutum a haka.
Sanin Gidan Ɗan Kande, masu kallon dambe suna cewa har yanzu Sanin Gidan Ɗan Kande bai bar dambe ba. Har yanzu da a ce Sanin Gidan Ɗan Kande zai samu abokin dambe zai fafata, haka ne?
A'a, ni kan har yanzu in dai abokin dambe ne wari na. In dai waran abokin dambe na ne. Ni ban taba hitowa ba nace na bar dambe, ko kuma na ce yau garan na hito nace na bar dambe. Amma ni dambe ina yi na nema.
Haka ne.
A yanzu ko yau da kowa da kowa za ka haɗa, in dai kuɗin ka za ka sa za su yi ma unhwani masu kyau. Ni da kowa ka haɗa ni zan yi. Na san dai dambe ni ban taɓa kawo an buge ni ba. Ni ko da yaushe ni ganin nika ni sama nake, ni ban taɓa yadda an buge ni ba sai na ji ni ƙasa.
Haka ne. Sanin Gidan Ɗan Kande, a lokacin da ka fafata dambe, ka fafata dambe kuma ka yi bige-bige. Zan so Sanin Gidan Ɗan Kande ya gaya wa duniya cewa wanda kisa Sanin Gidan Ɗan Kande ya taɓa yi wanda har yanzu yana tuna kisa.
To ni gaskiya irin wannan kai ka san shi dan ba ni gaskiya irin kisa ma dai in tuna wai kisa an buge ni.
A ba wanda kai ka buge.
Aka buge ni na ai ko kuma wanda na buge. Shi ni ɗaya ne na taɓa ma irin wannan. Sufiyanu wata rana zo zan tuɓe na saka shadda na zo na wuce zo bakin yana zagi na. Sai na ce mai dambe ba awa Allah dole. Dan ka buge ni kwana 2 kwana 4 ban tuɓe ba, ka zo kana zagi na in tuɓe ka ƙara buge ni. Sai na ce to shikenan. Ni kuma yana cire kuɗin na ce a soman tiri wata. Muna yi na buge sai muka na ce to abokina haka baka buge ni ba na buge ka. To ka gani ba wa Allah dole. Wani kuma duk wani abokin dambe na ni ban taɓa tunanin wai in na taka a wai buge ni za ka yi ba kuma ni riƙe duro, a'a, ni ko da yaushe in na taka ni ganin nake kawai na buge ko da
Ba wani ɗan dambe ne wanda ka taɓa masa warwas wanda ka
A wannan ai irin wannan warwas ai ba su karguwa kai dai sai dai a dai ai fatiha dai a dai tashi lahiya dai kawai.
To kai kuma fa akwai waye taɓa maka warwas wanda har yanzu ka taɓa?
Ani ba ma ba masu ma karguwa din neman wannan. Mai caji man. Shi ma Sufiyanu ya man. Mai kas kai in ma wani fara lissafa da suka yi man wurin ma ina iya karga ma mutum 10 na bubuge ni irin wannan ɗin.
Haka ne.
To shi
To kai da Safiyanu Zaki nawa da nawa kuke?
Kai na ai ba su lissafa na in na fara lissafa ma na ai saka ci ƙarya na kai. Sai dai kai a dai gwargwado dai a dai bata haka nan kawai.
Kai shi kai kake bin kai shi yake.
Har gobe ga Ubangiji ko ni kamin shi. Don ko gobe da muka haɗu na san da an ƙara taka shi ne ƙasa ni ne sama.
Haka ne. To misali abu na kusa da na ƙarshe, Sanin Gidan Ɗan Kande, wannan harka ta dambe harka ce wanda har yanzu ana fafata ta, kuma kamar yanzu har yanzu kana yi. Yanzu idan wani matashin ɗan dambe ya kama ka, zaka bashi dambe?
Ai to gaskiya matashin ɗan nan da zai kama ni, ni ba zan ce zan bashi dambe ba. Ban cewa kuma zan hana mai dambe, ban cewa kuma zan iya bashi dambe. Amma ina son a lokacin da zai zo ya kama ni, ina son meye dalilin da har ya zo zai kama ni. Mun yi wani challenge ne ko kuma akwai wani abu da ya haɗa mu da shi na hana shi yin wani abu ne ko ya hana ni wani abu ne da zai zo har ya kama ni dambe ko kuma yanzu in kama shi dambe. Ni ba zan iya yi ba. Amma misali kamar irin matashin ɗan dambe kai ma rashin kunya, kai mara kunya ne, ni ma daidai gwargwado in ka nuna kai mara kunya ne zan iya nuna ma ni ma zan iya cin riga na mai abin da haka so da kai. Amma ba in baka shigo gona ta ba, in duka yan arewa za ka buge gaba ɗaya ko kallo baka ishe ni ba. In duka yan kudu za ka buge gaba ɗaya ko kallo baka isan ba. In ɗan gurmaɗa za ka buge duka ko kallo baka ishe ni ba. Saboda ban isa in ma abin da Allah mai baka suka ma abin da Allah bai man ba ni ma.
Sanin Gidan Ɗan Kande an san ɗan dambe da laya da guru da kambu, amma ana ganin Sanin Gidan Ɗan Kande baya sa laya baya sa kambu. Me yasa?
To gaskiya Ba wai ita laya da kambu ba wai an ce ba a sa ba, amma ni da gaskiya abin da na dogara ga Allah, na san dai roƙon Allah bai faɗo a ƙasa banza. Duk abin da ka sa Allah a ranka, in ka samu Allah, in ka rasa Allah. Da ni ga dambe ko yanzu na da gani na a yanzu in abokin dambe na ne ya ce ya shiɗa duk abin da zuwa da shi, ni ban shaka, kawai riga na kawai zan cire in je mu yi. Na san dai in haɗuwa ta zo ko tare da wani zo sai an buge ni, kuma duk maganin da ya yi in Allah ya riga ban sa da mun taka sai na buge shi.
Sirrin kamar a jiki yake kenan.
A ni kawai addu'a na kasa kawai mu uwaye na su yi man, kuma in ba da ai man, kuma in tara malamai su yi man, ni ma in sa in hana ido na bacci, ni ma in makaina.
An ce 'yan dambe suna kauce hanya, da gaske ne?
Ito haka suka ce, tun ne ban taba ganin wanda ya kauce ba, amma suna hitowa suna labari a duniya sun kauce hanya, sun yi mi sun yi. To ya za a yi na kauce hanya har in zo gidan nan ba a buge ni? Eh, a me amfanin kauce hanyar? A in za ka sha giya ka sha ta dubu, in tsahi za ka tsaya kai tsahi, in kuma sallah za ka tsaya wuri guda ka hi guda. To mu kaga shine sa muka tsaya kai hi guda, muka sa Allah a ranmu, in mun samu Allah, in mun rasa Allah, mai tawakkali daga Ubangiji shine zai hana ma, shine zai baka.
Lokacin da Sanin Gidan Ɗan Kande yake dambe akwai ƙungiyoyi. Wanne gidan dambe ka zauna wajen hannun wanne ƙungiya ka zauna wanda ka fi jin daɗi?
I gaskiya ni a lokacin da ina dambe, ƙungiya dai wadda dai muka zo ɗaya da su muka zama abokai ba kamar Polo da su Idris. Amma in magana ƙungiya ne a baka kuɗi a ƙara ma kuɗi ka ce ga abin da haka so ya maka, ba kamar Dano ƙungiya na Zaria. Don lokacin Dano in ya baka 100,000 ka tafiya ka, in ya dawo zai ce nawa zan ƙara maka, zana ka ci gaba daga inda ake. To mu duk wata ƙungiya da haka gani sai dai mu ƙungiyoyi fata alheri, su haɗa kansu su zama uwa ɗaya uba ɗaya, kuma su yi haƙuri da junansu da su da 'yan dambe. Dole kuma duk mai son dambe sai ya nemo ɗan dambe, kuma ɗan dambe bai sai da ƙungiya, ƙungiya ba ta sai da ɗan dambe. Duk wanda kaga ce zan je in yi dambe, in ba ka da ɗan dambe ka saka ba. Duk ɗan dambe zai je ce zan je in yi dambe babu ƙungiya bai isa ya dambe ba, kowa ya shi. Kuma ɗan dambe bai iya dambe sai da ɗan kallo. Ɗan kallo bai zuwa gidan dambe. Kuma ya kamata 'yan dambe su gyara, 'yan kallo suna ɓata lokacin su su zo kallo. 'Yan dambe da Allah ne ina kira ga 'yan dambe ne su ƙoƙari su gyara da Allah, su zanki tubewa da wuri, su zanki gyara ma masoyansu abin da aka so a zanki kallon shi. Duk arewa yanzu kai duk Najeriya ma ba duk arewa, duk Najeriya ba wani abu da ya kawo 'yan kallo in ba dambe ba. Kuma ba abin da zai isa zo a Najeriya kashe dambe, babu wata wasa da za a kawo ta kashe dambe, kowa yi ita wallahi.
Lokacin da kake buga arewa dambe har ya zuwa yanzu, 'yan kallo supporters kenan na ɓangaren arewa sun taɓa maka wani abin haushi wanda kake tunanin ka bar arewa?
Ni da ɗan kallo na ba su taɓa mun ba, ni dai ko sun taɓa mun ban sani ba. In ma sun man mun riga mun ba wannan sana'a, mun yahe ma juna, sun yahe mana, yahe masu. Allah sa mu rabu lahiya da junan
To abu na ƙarshe, me bambancin 'yan damben da da na yanzu?
I bambanci 'yan damben da da na yanzu, gaskiya 'yan ada ne da yanzu ni na yi damba biyu ko uku. Kuma 'yan damben da kaga 'yan damben da duk wannan raunin da ka gani a huska na da zare ne aka yi. Kuma yanzu 'yan damben mun samu musu sauƙi saboda mene? Saboda a ƙara samun masu shigowa harkar dambe don ya samu sauƙi. Shine sa don muka zo muka hana a zanki dambe da zare, a zanki kyautata ma mutane. To shi kuma 'yan damben da aka zo aka hana dambe da zare, sai suka zo suna zuwa da wata mugunta, sai ga ɗan dambe ya ba kumba a hannun shi, wai da ya yagi abokin damben sai ga dan ya hitar da abokin damben shi da jini. Ai kaga wannan keta ce. Dan yanzu kaga in zan dawo dambe, in dambe zan dawo, in zan shigo gidan dambe ka kama ni, ina ganin hannunka da kumba zan ce a saure za. In kana son kai dambe da ni ka cire, in ba ka son kai dambe da ni mu ware hannunmu. Ko a damben da aka zo babu zare haka muka zo muna yi a hankali a hankali. In ka ce sai ka buge ni zare, ba zan ce ma ba zan yi ba, amma in ka bugan da zare muka tashi zai ƙara ka mu je police station sai ka biya ni diya jini da ka hidda. To a hankali a hankali sai ya zama mu kowa jiki aka ci gaba da wannan. To haka yanzu dambe in zan zo garin nan yanzu in ganka da kumba ta ma yawa ga hannu, ba da za a kai gan da ita. Don gaskiya sai ka sare za ka cire kana mu dambe da kai, amma in baka cire wannan kumba ba ni ba zan yi dambe da kai ba, saboda duk wannan abu yana cikin keta ne. Tun yanzu dan dambe ne kai, wannan dan dambe ne, lalura tana iya tasowa mu taru duka mu je mu tanya ka murna, in na bakin ciki ne mu je mu. To ya kamata a ce muna zuwa muna samu junan mu kumba, muna ma junan mu rauni.
Abu na ƙarshe, wannan nasiha zaka yi 'yan damben yanzu?
To Nasiha kawai dai masu yi Allah sa su bari, masu ƙoƙarin shigowa Allah sa in suka shigo a ce gyara ne za a yi ba ɓanna ba. Kuma muna fatan yadda wannan sana'a tamu Allah ƙara ɗaukaka mana ita, Allah ka mana jagaba na alheri gare ta.
To mun gode masu kallon mu, Sanin Gidan Ɗan Kande kenan wanda duniya ta fi sani ta ɗan mariki mai ganganci. Sanin Gidan Ɗan Kande, mun gode da wannan lokaci da ka ba mu, idan kuma dama ta ƙara ba mu wani lokacin za mu ƙara neman Sanin Gidan Ɗan Kande.